Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel taku mai suna Arewa Tech Tips. Ga wanda suka fara kallon mu a yau, muna roƙon da ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna mana alama ta ƙararrawa idan da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. A yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ka haɗa layinka ne na MTN da kuma lambarka ta NIN, wato National Identification Number. Za ka shiga inda kake yin kira ne kamar haka, sai ka danna *785 haka kenan, da layin da kake so ka haɗe shi da wannan lambar taka ta NIN, sai ka danna shi, sai ka tafi kira. Ni yanzu kun ga da SIM 1 nake so in haɗe, zan danna shi kai tsaye in tafi kamar haka. Gashi nan na danna, ya tafi loading. Ina jira ne yanzu ya buɗe yadda zan ɗora akan abin. Yauwa, ina roƙon da ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa yadda da zaran mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Yauwa, idan ya kawo ka wannan fuskar, abin da za ka yi sai ka shigar da lambobinka na NIN. Wato kamar ni kun ga misali gashi zan saka ta, ina sawa kamar haka. Yauwa, gashi nan, gashi ina sawa, gashi ina sawa. Yauwa, gashi nan na kammala saka wannan lambobi guda 11. Ina gama sai in danna wannan alama ta sending. Yauwa, gashi nan lambar ta tafi. Wannan shine yadda ake haɗe lambar layinka da kuma wannan na NIN number ɗin naka. A bidiyo na gaba insha Allah za mu nuna muku yadda za ka haɗe layinka ne da kuma Airtel shi ma. Mun gode, sai kuma wani lokacin insha Allah inda za mu ci gaba da kawo muku wasu sababbin bidiyon akan tutorial ɗinmu. Yadda kuke gani ya tafi, to amma mafi aksari daman yakan ɗaukar wannan dogon lokaci, sai dai nan da 'yan mintuna haka sai in shiga in danna. Lambobin da zan shiga in danna domin duba ko ya yi hau ɗin su ne zan danna *346 shi kenan, sai in danna hash. Don insha Allahu lokacin za su nuno mun komai ya kammala. Dama wannan ita ce ka'idar, zai ɗan tafi dogon lodi ne haka, ko kuma ya rubuta maka cancel. In ma ya rubuta maka cancel, kar ka damu, domin zai nuna maka da in ka ƙara dubawa za ga ya hau. Mun gode, sai wani lokacin.